Idan za a iya tunawa, a lokacin yaƙin Uhud, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wannan dutse da ake kira Jabal Shuhada Uhud. Shi ne dutsen da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbansa mutum 50 da su hau kai riƙe da kwari da baka su tsaya a kai domin tare kafirai idan sun taho, amma daga bisani aka samu akasi. Daga can baya wannan ƙaton dutse da ake gani, dutsen Uhud kenan. A nan tsallake nan inda ake gani an zagaye mutane na gefensa, makabarta ce ta sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi shahada a yaƙin Uhud. To daga cikin manyan sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka binne a wannan makabarta akwai irin su baffansa Sayyidina Hamza radiyallahu anhu, wanda a wannan yaƙin ya yi shahada. Sannan kuma akwai wasu daga cikin manyan sahabbai. Shekaru sama da 1400 kenan da wannan waƙi'a ta faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan birni na Madina mai ɗimbin daraja.